Matsalar sihiri take damunsa, ko sammu, ko jifa, ko binne, ko maita, ko kambun baka, to wannan sirrin, wannan ciyawar ita za ka nema. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, duk maita, duk kambun baka, duk sihiri, duk tsafi, duk binni, bijahi Sayyidil Anam, alfarmar Sayyidina Rasulullah, sai ka rabu da shi bi iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in. Wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A duk lokacin da kuka ga ire-iren waɗannan sirrikan, to tabbas akwai wanda ya ɗauki nauyin a kawo su. Su wasu ‘yan uwa ne masu tarin albarka wanda su suke ɗawainiya ko hidima wajen ɗaukar nauyin ire-iren waɗannan sirrikan. Wannan sirri ne wanda insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi bayani tun a farko, ko sharrin maita, ko kambun baka, ko tsafi, ko sihiri, ko binni, bijahi Sayyidil Anam za ka karya shi da wannan. Amma kafin mu yi muku cikakken bayaninsa, idan da masu buƙatar sabulu na wanka ɓangaren dafa'i da hayaƙi ɓangaren dafa'i, sabulu na wanka ɓangaren jalabi da hayaƙi na jalabi, sabulu na wanka ɓangaren mallaka da hayaƙi na mallaka, da dai sauran abubuwa waɗanda suka shige wa mutum duhu, to insha Allahu ta'ala za a iya yi mana magana akan nambar mu ta WhatsApp 080 88 42 06 87, insha Allahu. Kuma za ku ga mun ɗora ta akan screen, sannan in ka duba description na wannan bidiyo za ka same ta in Allah ya so yarda. A yanda za a yi ka magance wannan matsalar, a ranar Talata kafin rana ta fito sai ka je ka ɗebo wannan ciyawar. Wannan ciyawar ita za ka ɗebo. Idan ka ɗebo ta, ba ta da adadin ɗiba, amma a ƙarancin ɗiba, a ƙarancin ɗiba ka ɗebo guda 99, a ƙaranci kenan guda 99. Ba a son ka ɗebi ƙasa da 99, sai dai abin da ya sama. So idan ka ɗebo ta, yanda za ka yi amfani da ita a nan shine sai a daka ta. Daga an daka ta, a ɗan baza ta ta bushe. Idan ta bushe, a ƙara daka ta, sai a tankaɗe ta, a cire mai laushin daban, na itacen daban. To yanda za ka yi shi ɓangaren mai laushin, za a rinƙa zubawa, ƙwarya za ka samu, ƙwarya, sai kana ɗan zubawa, ka sha ka yi wanka, ka sha ka yi wanka, ka sha ka yi wanka da daddare. Duk tsafi, duk sihiri, duk kambun baka, duk maita, na baka sati ɗaya. Alfarmar Sayyidina Rasulullah, alfarmar Sayyidina Rasulullah, wallahi sai ka ga wannan abun ya bar jikinka. In ma wani ɗan uwanka ne, sai wannan abun ya bar jikin shi bi iznillahi ta'ala. Shi kuma mara laushin, ma'ana tsakin kenan, ba cewa ne ka zubar ba. Shi kuma in hayaƙin za ka haɗa da shi, shi ma ɓangaren dafa'i ne, shi kuma hayaƙin sai ka sami turaren Binta Sudan sai ka zuba. Idan ka zuba da turaren kamfani sai ka zuba ko yaya ne. Idan kuma ka tara da yawa, to sai ka zuba kwalba ɗaiɗai. Idan kuma kaɗan kaɗan ne, sai ka samu kowanne murfi biyu ne sai ka zuba haka. Sai ka karanta Suratul Yasin ƙafa uku. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, wannan hayaƙi ne na dafa'i. Duk bala'in mutum, ko da mutum aljani ne, alfarmar Sayyidina Rasulullah bai isa ya zo ya shiga jikinka ba, bai isa ya zo ya shiga jikinka ya lalata maka kasuwancinka ba, bai isa ya zo ya hana ki yin aure ba, bai isa ya zo ya hana ka yin aure ba, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Kai in ma akwai shaiɗanin aljanin da ya zo ya zauna tare da ke ya hana ki yin aure, bi iznillahi ta'ala sai ya rabu da ke. Idan akwai shaiɗanin aljanin da ya zo ya shiga cikin kasuwancin ka yake lalata maka kasuwanci, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sai ya rabu da ke wannan shaiɗanin aljanin. Gabaki ɗaya nan nake so zan kawo mana ƙarshen wannan bayani. Waɗanda ba su gama fahimta ko ba su gama ganewa ba, kamar yadda na faɗa, akwai namba ta WhatsApp da za a iya kiran mu, da za a iya mana magana ta WhatsApp a kai kamar haka: 080 88 42 06 87, 080 88 42 06 87. Na bar ku lafiya. Hadha wa salam.